Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka ku da kasancewa tare da ni al'umma, ina muku fatan alheri. Yau zan yi tsokaci dangance da wasu yan uwa daga suna ta maganganu, kuma gaskiya in ka diba maganganun nasu gaskiya ne. Yau a ƙasar mu Nijar, tun lokacin duk inda wani ɗan Nijar ci ga ta gasa, kamar yadda ni ji wasu yan uwa sun wallafa da cewa duk inda an ka nuno cewa wani ɗan Nijar ya ci wata gasa, shafin BBC Hausa ba su taɓa ɗorawa a cikin shafukansu ba. Amma in ɗan arewacin Najeriya ne ya ci wata gasa, za su wallafa, ko wani mawaƙi ko wani abu za su wallafa. Amma mu Nijar, to he ni bin da ka dibi duka tambaha wai ma'aikatanmu ne na jarida, masu aiki jarida a ƙarƙashin BBC na Nijar su ne ba su wallafawa idan ɗan Nijar ya ci wata gasa, ko kuma ita BBC ta ba ta wallafa. Muna da ma'aikata gidan BBC wanda suke 'yan Nijar ne kuma suna aiki ƙarshen gidan BBC. To me yasa ba su wallafawa idan wani ɗan Nijar ya ci wata gasa? Kamar yadda mun ka ga ɗan uwa, wani ɗan uwa mai albarka, inda an ka gasa Alƙur'ani a ƙasar Masar, inda ana kiran shi da Ubaidallah, wanda shine ya ci wannan gasa ta karatu Alƙur'ani ta duniya baki ɗaya. Kuma sai muka ga mutane suna ta cewa dan mi BBC wata wallafa ba. Kinan mu ƙalubalen da za mu yi ga 'yan Nijar waɗanda suke aiki gidan BBC, su ne za mu ƙalubalanta, kuma tabbat su ne suke da maƙaƙashin duk inda ɗan Nijar sai ce wani abu ba su san a wallafa shi saboda daga sunan shi ya ta. Balle shi wanga bawan Allah Ubaidillah ba wannan karo na farko ne ba ya ci wannan kambun na karatun Alƙur'ani wanda an ka yi a ƙasar Masar bana. Ina ganin ko so na uku ne inda an kai wannan gasa ta Ƙur'ani, wanda shi ne ya zo na ɗaya. Kenan abu ne mu gare mu abin alfahari ne, mu kanka mu 'yan Nijar mu ne za mu ƙalubalanci wannan tashoshi BBC, DW, RFI, duka wanga tashoshi ba su kamata su zamanto 'yan Nijar ci wata gasa ba su wallafa ba. Tunda lokacin akwai tarinya da ta ciyo gasa tsere ta gudu, ita ma haka BBC ba su wallafa ba. Kenan mu 'yan ƙasar mu su ne wanda suke aiki ƙarƙashin BBC, da su za mu ƙalubale, ba wai BBC da kanta ba. Lalle za mu ƙalubalanci BBC, amma 'yan ƙasar mu wanda suke aiki ƙarshen BBC a nan gida Nijar, wanda suke ba ta rahotanni idan wani abu ya faru na ƙasar mu ne suke ba BBC rahotanni. Kenan su ne adda hannu wajen ba a saka sunayen ƙasar mu wanda sun samu wasu nasarori ko wani ci gaba ba su sakawa. Amma idan wani abu na asha sai su sa. Ina muku fata alheri, ku jira bidiyo na gaba. Fata alheri zuwa gare suna na Idris Suleiman, ɗan Nijar mazauni ƙasar Cote d'Ivoire. Ku rubuta mini ra'ayinku ƙasan comment. Gaskiya ba ƙaramin farin ciki ni ba na ga ɗan uwa mai albarka, ga sunan shi Yutus, wanda yake can ƙasar Masar, wanda yake wannan comedy na ban dariya. Na ɗayan kun ga diba shi baya bambancin ƙabila, kuma shi ya ɗauki duk kowa ɗaya ne, bai bambantawa, duk kowa ɗaya ne gare shi, kowa ɗaya ke gare shi. Kenan abin alfahari ne duka ɗan Nijar, inda ɗan Nijar in wani abu samu ɗan ƙasar shi ya je mai ciwo, in na murna ne kuma ya tanye shi murna. To muna muku fata alheri, kuma na liking da sharing. Fata alheri zuwa gare ku.
والسلام على رسول الله. الاسم عبيد الله أبو بكر أنجو من دولة النيجر. جئت لأشارك في جائزة الكويت الدولية التي منذ أحببت أن أشارك فيها، والآن الحمد لله أنا من ضمن المشاركين، وأشكر الله على هذا إن شاء الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السؤال الأول: اقرأ من قول الله تعالى: وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي آمنا واشهد بأننا مسلمون. إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.
والله الرحلة الحج مع الأم هذا.